Tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin 'ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke ɓata ta. Gwargwadon ilimin uwa, haka nan gun tarbiyyarta. Ɗa yana sata ko yana karta a cikin aikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makarantar farko ta fi wa yaro ƙarko. Duk ɗabi'ar da aka gwada mishi ba zai manta ba.
Salamu alaikum. Diyam.
Amin wa alaikum assalam. Ya Sadiq, kana lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
To amma me yasa baka yi bacci ba har yanzu? Jikina ya bani akwai matsala.
Wallahi abin da ya sa ban yi bacci ba, na ɗan gaji ne jiya kuma na dawo gida da ciwon kai. Shi ya sa.
Allah sarki ya yi Sadiq, sannu da Allah ka daina min wasa da lafiyarka.
To shi kenan. An gama, my dear.
To yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka sha magani sai ka koma, ka ji, my only one.
Ke ma ina son ki koma ki sami isasshen bacci saboda gobe kada ki makara.
To shikenan, ka kwana lafiya, ina son ka.
Wallahi ni ma ina son ki. Sai da safe.
Bye.
Makaranta farinta, wace jigonta, rainon ‘ya'yanta, har tarbiyyarta. Makarantar farko wace a gurin ‘ya'yanta. Ita ke gyara, ita ke sauya, ita ke
Yawwa, yaya na nace ya kan ka dai samu sauƙi ko? Kai, alhamdulillah, na fi kowa jin daɗi, amma yanzu baka jin komai. To shikenan. Yaya na cewa yanzu tunda ka sha basan kofi, kar ka ƙara kwanciya baka sha ba. Kuma me zai hana ka dinga zuwa gida? Sai in dinga maka ka sha kafin ka wuce gida ko? Amin. Babu damuwa, to ai duk yi wa kai ne. To shikenan, yanzu ina kan hanya, in na ƙarasa kemis sai mu yi magana.
To, Allah ya bashi lafiya.
Allahumma amin. Na gode. Nawa ne kuɗi?
2000 ne. A gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na kwana.
Diyam.
Na'am.
Amma kin san yau kin makara ko? Don haka zan cire 15% a cikin albashinki.
Eh oga, amma haƙuri, na san na makara, amma wani ɗan uzuri ne ya tsayar da ni. Kuma na san oga na mai adalci ne, za a makara.
Wayo ko? Yanzu ba wannan ba.
Eh.
Ga guri ki zauna. Dama tun ɗazu zaman da nake ke kaɗai nake jira. Ana ta kira na asibiti, ina da patient. So bari in je in dawo.
Shikenan. Allah ya da kai lafiya oga.
To, aha.
Surayya.
Na Umma.
Surayya, na ga yau baki ban magani na na sha ba.
Wallahi Umma, magungunan ne sun ƙare, gashi kuma ba kuɗin da zan je in siyo wani. Amma ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, tauraron da ke haska min rayuwata.
Ke ma ina miki fatar aminci. Ruwa wadda duk burin wata ƴa mace ta zama tamkarta.
To amin ya Allah, Allah ya sa da ni da kai da iyayenmu mu zamto cikin amincin Ubangiji a ko da yaushe. Yayana, amma na ji ka ce maganar ka ta baya kowace mace burinta ta zamto kamar ni, anya baka yi son kai ba?
Kika ce na fiye son kai. Son kai ko faɗan gaskiya. To in dai haka ne zan kasance cikin son kai a kowane lokaci a duniya.
To shi kenan. Na gode. Yaya, ina zuwa zan kira ka.
To ba matsala mai gida, sai mun yi waya. Bye.
Sumayya me? Lafiya na ganki haka?
Ina fa lafiya.
Wannan ai takardar maganin Umma ne.
Jikin Umma ne ya tashi wallahi.
Amma shi ne tsakani da Allah na raɓe-raɓe, ai maganar mahaifiya ta wuce kuma ni wallahi kin ɓata min rai.
To ya zan yi? Gashi magungunanta sun ƙare, gashi ba a mana albashi ba. Jikinta ya yi tsanani sosai. Shi ne ce don Allah ki taimake ni ki bani bashin magunguna. Ana mana albashi wallahi zan zo na biya ki.
To shikenan babu damuwa. Rai na ce da Allah idan an yi albashi ki yi ƙoƙari ki kawo min, tunda kin ga shagon ba nawa ba ne ba.
Insha Allahu ana biyan mu zan kawo miki kuɗin ki wallahi.
To shikenan.
Na gode, na gode.
To gashi.
Za ki ji ni insha Allah.
Babu damuwa, ki gaida min da mama. Allah ya bata lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duniya?
Na'am.
Na ga Surayya ta fita da ledan magunguna a hannunta, hankalinta a tashi. Allah ya sa dai bai ba jikin mahaifiyarta ba ne ya tashi.
Wallahi jikin mahaifiyarta ne ya tashi kuma ta zo neman afuwa ne wai da Allah a bata bashin magani, tana yin albashi za ta kawo.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Amma bai kamata kina yawan ba da bashi ba gaskiya, saboda kin san halin da kasuwa ke ciki yanzu.
Eh, ni ma na yi tunanin haka don na ga zancen mahaifiya ne, shi yasa na yi gaggawan taimakawa.
Ba wai ina nufin akan Surayya ba, tunda kin ga ita gaskiya tana da ƙoƙari musamman gurin kulawa da mahaifiyarta ko?
Eh.
Na ga yamma ya kawo jiki, ya kamata ki shirya ki tafi gida ko?
To shi kenan Allah. Sai da safe.
Sai da safe.
To Allah ya kai mu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Wai haka sai kallo na kake har sai ka gano muni na.
Ya maganan muni. Wa duk yadda mutum ya kai ga ƙin Allah, babu wani mutumin da zai tsaya ya ƙare miki kallo ya ambaci wani abu ya kalle shi muni a fuskarki. Ai babu muni.
Ba wani, kai dai kana yabona ne kawai dan ni taka ce.
Ba haka ba ne, wannan wani abu ne wanda ya zama wajibi na ne. Na yaba miki sannan kuma ne miki abin da zai saki farin ciki. Watsaya tukunna. So nawa kike ɗaga hannu ki gode wa Allah irin ni'imar da ya miki, ya miki kyau, ya baki ilimi?
Ka ji yaya Sadiq, ai godiya Allah dole ce, dole in gode ma Allah ma da yayi ni a musulma. Godiya Allah ya zama dole.
Wannan ma shi ma babban abu ne.
Sadiq, ina so in faɗa maka wata magana.
Ina sauraron ki. Ki faɗa min mana. So gayan na ji.
To ka bari.
Shikenan. Ga dukkan alamu dai na san wannan magana tana da nauyin faɗa a gurin ki.
Eh to na ji, ka bari in ka je gida sai mu yi waya.
To babu damuwa. Ni yanzu zan tafi gida. Idan na je ko ina zuwa zan ringa da miki kira.
To shikenan.
Bye bye.
Sai da safe.
Aha.
Ai ni wallahi lamarin ke na ba ni mamaki. Uwa ɗaya uba ɗaya ai ya wuce wasa. In zaki su idan zaki turo Nabina shine zaki ce sai kin sanar da ni. A'a, eh mana. To yanzu ni in zan tura yara na kenan sai na kira ki na gaya miki? A'a. Haka ne. To na ji dai, na ji. Ai ganin goben shi ke da wahala. Yawwa am. Ki ba ta fara don Allah ta min da shi. Eh? Shi ne makarina mana. Okay, to bye bye. Thank you.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Sadiq yayana ni kaɗai.
Ke ma ina miki fatar haka. Ƙanwata ta kaina ta wani kaɗai.
To na gode.
To ni ma ina godiya da godiyarki.
Ƙwarai haka ne. Mun me yasa ko da yaushe sai ka dinga cewa ina da kyau, ina da kyau?
Ƙwarai kuwa, kina da kyau haka ne.
To ai kai ma kana da kyau kuma ka fi ni kyau nesa ba kusa ba.
Kai.
Na ji kana dariya. Allah yayana kana da kyau fiye da yadda kake tunani.
Yanzu wannan magana ce sai a waya zaki faɗa mu.
Idan kuma kana wasuwasi to ga assignment zan baka, ina buƙatar ansa na idan ka zo gobe da safe.
To ina sauraron ki.
Ina so gobe da safe idan ka tashi ka tsaya a jikin madubi ka kalla. Sannan ka tuna na ce kai kyakkyawa ne. Na tabbata madubi zai gaya maka gaskiyar magana ta. Wannan shine assignment ɗina, ina jira amsa ta gobe da safe.
To, na bi na rigima. Me haka ke da ba me aka yi miki da kika zo ba za ki iya sakin ranki ba?
Aya Sadiq, ni ba abin da zaka ce min. Dan saboda ka ga na damu da kai in ta kiranka, in ta kiranka, in ta kiranka ba za ka ɗauka ba. So gashi yanzu na dawo gidan zaman dindindin. Kuma bayan da za ka yi da ni, sai dai in ka gaji da ƙawarta ka ne ka gaya min.
Ni wane mutum? Ai hakkin wane ya ba wa masa kulawa.
A'a. Wai wa nake gani a gidan nan? Nabina! Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Sannu mami.
Yawwa, yaushe kika zo yanzu?
Yanzu na zo amma kuma ina son in yi wanka ne, ya Sadiq ya kai na unguwa.
Dan kin gan shi kenan shine kika ki zuwa ki sanar mai kin zo ko?
A'a ba haka ba ne mami.
To bari in shiga miki da abu.
To, Hajiya ni bari na shiga daga ciki.
A ya Sadiq an ban waya.
Na'am.
Miƙo min akwatin nan.
Na gode.
Ya rigima.
Dama don saboda wannan yarinyar ne ya yi Sadiq ke wulaƙanta ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da ni ne? Hello?
Assalamu alaikum 'yan mata.
Ta Allah wa ke magana?
Sanin ko ni wace ce ba shi ba ne abin da ya kamata ki tambaya. Abin da aka aiko miki shi ya kamata ki duba ki gani don rubutu ne da yi da hannunsa kuma da bakinsa.
Ok, to na ji, don Allah ki taimaka ki ba mai wayan mi magana.
Kar ki damu, zan bashi. Ko da yake ni ce matar da zai aura, amma ba zan yi kishi da ke ba don ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Hold on. Yayi Sadiq. Tana son ta maka magana. Ka yi haƙuri mana ka mata magana. Haba haba yayi Sadiq, bai kamata ba fa. To kin ji abin da ya ce. Abin da kika gani ki yi amfani da shi. Yayi Sadiq, yanzu za mu je gamjin ko? To ka shirya. Ina zuwa baby. Sai an jima.
Ƙarshen zance.
Idan aka ce ƙarshen zance, ana nufin ƙarshen magana.
Ƙarshen magana kuwa ana nufin
MTech Universal Concept.
Idan aka zo batun gine-gine na zamani.
Ƙwarai kuwa, MTech Universal Concept ƙwararru ne a wannan ɓangaren. Kama daga gine-ginen gidaje manya da ƙanana, ginin makarantu, estate-estate masu ƙayatarwa.
Ba su tsaya a nan ba, don ko ƙwararru ne wajen ginin hotel-hotel, titina da gadoji.
Duk waɗannan ingantaccen ayyukan suna samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre kuma fitaccen injiniya wato Munir Jega, wanda haziki ne kuma jajirtacce.
Ko dai ku neme mu a adres ɗinmu da ke
Number 185 Emir Haruna Road by Polytechnic Gate, Birnin Kebbi.